Wanda ya rubuta tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi alkhairan wannan dattijan malami da yawan 'ya'yansa da wasu daga cikin kyawawan ɗabi'unsa a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6. Kamar yadda a Juma'ar da ta gabata Sheikh Isa Aliyu Pantami ya yi tsokaci game da adalci da mu'amalantar musulmai da zahiri da kiyaye faɗawa zakatan mutane kai hukunci. Malam ya tsoratar daga rashin adalcin kafirtawa. Mutum yana sallah, yana azumi, yana hailala. Ba kama shi ya aikata wani abu na kafirci ba, amma ka riƙa hukunta shi da kafirci saboda yana tafiya kan wata ƙungiya da ba taka ba. Da sauran maganganu wanda Profesa Isa Aliyu Pantami yayi a cikin wannan bidiyon da zan saka muku a yanzu.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya azurta shi da family, zuri'a, ya bar zuri'a mutum 820, ‘ya'ya 100, jikoki 512, ‘ya'yan jikoki 206. Ya fara tafsirin Alkur'ani tun kafin a ba Najeriya 'yancin kai da shekara 12, tun 1948. Daga shekarar 2008 zuwa barinsa duniya, ya an yi documenting mahaddata 202,119, wanda kenan ya fi adadin mahaddatan da suke ƙasar Turkiya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karɓi award guda 19, ya kuma je ƙasashe guda 19, sannan ya yi aikin haji so 58, ya yi umara so 245. In ka haɗa su da umara da haji, ya yi guda 303. Sannan ya yi aikin haji a zamanin kowane shugaban Najeriya. Sunana Professor Khalid Abdullahi Zaria, President of History and African Languages Writers Association. Daga cikin abubuwan da na karkatar da hankalina akan abin da ya shafi rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine abin da duk yake factual. Shi yasa dukkanin abubuwan da suka shafi bincike da kuma tarihin rayuwarsa na yi ƙoƙari sun tabbata, ba bana amfani da kusan kaza ko fiye da kaza, sai ainihin actual lissafin yadda kowane abu yake. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya mai shi tsawon rayuwa, ya rayu shekara 101 da wata 5 da kwana 3. Dalili, lokacin da na ya bani izini ya kuma assigning na, wato ya wakilta ni a aikin rubuta tarihinsa, ya sanar da ni cewa shi ma'aikacin manzon Allah ne. Don haka za a yi lissafin komai nasa ne da hijiriya ba miladiya. Shi sa an haife shi ne ranar 2 ga watan Muharram shekarar 1346, ranar Laraba. Kuma cikin ikon Allah ya rasu ranar 5 ga watan Jumada Akhir 1447, wanda zai baka shekara 101 da wata 5 da kwana 3 kenan. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya azurta shi da family, zuri'a, ya bar zuri'a mutum 820, ‘ya'ya 100, jikoki 512, ‘ya'yan jikoki 206. Sai kuma kamar yadda a kowane lokaci yake gaya min cewa a lissafin zuri'arsa, saboda shi kaɗai ne ɗan da ya rage ba mahaifinsa namiji, saboda mahaifinsa ya haifi wasu ‘ya'ya biyu kafin haihuwarsa. Sunan na farko Muhammadu, ta biyun sunanta Fatima, amma su duka su ma sun rasu kafin a haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shekara 5, wanda har mahaifin ya yi fara tunanin ko ba zai sake haihuwa ba, sai ya haife shi. To sai kuma ya zama shi ne sai ƙannuwarsa Bilkisu. Sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi a kowane lokaci mahaifinsa yake gaya masa cewa duk abin da ya zo yi na tarihinsa ya sanya shi a ciki. Saboda haka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mahaifinsa da 'ya'ya 100 da jikokin Sheikh Dahiru Usman Bauchi 512 da 'ya'yan jikokin Sheikh Dahiru Usman Bauchi 206, su 800 kenan da 20. Wato yana nuna a kowane mutum miliyan 10 na duniya ɗaya ɗan zuri'ar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fara karantar da Alkur'ani ne na ƙashin kansa yana shekara 21, wato shekara 80 kenan ya kwashe yana karantar da Alkur'ani, wanda bai fara ba fara taskance adadin mahaddata ba sai a shekarar 2008, saboda a can baya duk lokacin da makusantansa ko kuma waɗanda suke ganin cewa ya kamata a yi documenting, wato a tattara a ƙididdige adadin mahaddata, yakan gaya musu cewa kamar wannan riya ne a daidai lokacin, har sai lokacin da ya zamanto zamani ya zo da ƙididdigar tana da ma'ana kuma tana da amfani, aka fara ƙididdigar daga shekarar 2008. Daga shekarar 2008 zuwa barinsa duniya ya an yi documenting mahaddata 202,119, wanda kenan ya fi adadin mahaddatan da suke ƙasar Turkiya. Mahaddatan da suke ƙasar Turkiya a yanzu recorded 128,000 ne. Shi kuma ya bar mahaddata 202,119. Sai kuma a zuri'arsa ya ƙyanƙyashe mahaddata 400. ‘Ya'yansa 84 mahaddata. Ba wanda zai denying 84 mahaddata, 42 abun mamakin maza, 42 mata. Kamar yadda abin da
Ka zama mai tsananin adalci daga gare ka. Shi yin insafi, cikakken adalci tare da kyautata zato, ba wai abu ne na mustahabi ba, wajibi ne. Abu ne da yake na zarura mu zama masu yin adalci daga gashin kanmu. Insafi abin da yake nufi shine ka riƙa saukar da mutane a wajen hukuncinka a matakin da kake so a riƙa saukar da kai. Ka riƙa musu hukunci irin hukuncin da kake so kai ma a maka idan ka samu kanka a matsayin da suka samu kansu. Wannan shine insafi. Dukkan abin da za ka yi wa wani, ka masa hukunci irin hukuncin da kake so kai a maka idan ka samu kanka a matsayi irin nasa, a hali irin nasa, a jarrabawa irin nasa, ko a matsayi irin nasa. Shine ka riƙa saukar da mutane wurin da kake so a saukar da kai idan har hali ya kai ga kai ma ka samu kanka a wannan matsayin. So yin insafi abu ne da yake matuƙar muhimmanci a rayuwa, mu zama masu insafi. Ƙarƙashin insafi yana da wasu tatbiqat amaliyya, wato wasu ayyuka da zaka aikata don ya zama insafi ya tabbata gare ka. Akwai kaman guda bakwai, ba saboda ƙarancin lokaci na hutuba din zan yi magana ko akan guda uku ko huɗu ko abin da ya kama da wannan insha Allah. Na farko daga cikin ƙa'idodin insafi shine mu riƙe dukkan abin da ya zama ya tabbata da yaƙini, to babu abin da zai kore shi sai yaƙini. Duk abin da ya zama da yaƙini ya tabbata, to ba a kore yaƙini da kokwanto, dole sai da yaƙini za a kore shi. A wannan zai karantar da mu wasu kyawawan ɗabi'u da za mu yi wa juna. Daga ciki misali, dukkan mutumin da ya tabbata gare ka cewa asalinsa musulmi ne, ka taɓa amincewa shi musulmi ne, to ba ka da ikon ka kore shi a musulunci sai da yaƙini. Saboda dukhuluhul islam yaqinun. Kula ga wannan yaƙini la yazulu bi shakk. Babu yadda za a babin insafi a kore yaƙini da kokonto. Don haka duk abin da yaƙini ya tabbatar da shi, to ba a kore shi da zato sai da yaƙini. Duk wanda ka amince musulmi ne, to ba za ka iya cire shi a musulunci ba sai da yaƙini. Duk wanda ka amince asali adali ne, ya tabbata adali ne, to ba a kore shi daga adalci sai an samu yaƙinin ya fita. Duk wanda aka tabbatar da asalinsa mutumin kirki ne, to da zato ko da kokonto ko da kace nace ko da zargi, ba ma cire shi a da'irar mutanen kirki da muka ɗauke shi har sai an samu yaƙini akan ya fita daga wannan mataki ɗin. Saboda ƙa'idar insafi ba a kore yaƙini da kokonto. To a babin addini, min babin misal, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a hadisi nasa yana cewa la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a ta haƙiƙinsa ya ce hadisi ne da yake mai inganci. Hadisi ne na 952. Ma'anarsa shine cewa Babu wanda zai kiyaye alwala sai mumini. Duk wanda zai yi alwala ya kiyaye ta tun daga yadda Qur'ani da sunna suka karantar, ya yi bismillah, ya wanke hannu, ya kuskura baki da sheƙa ruwa, ya wanke fiska da hannu, ya yi shafan kai tare da kunne, ya wanke ƙafa, ya tashi ya yi sallah. A ƙa'ida tun da ya kiyaye alwala, ya yi ta na farko da kamalar ta cikakkiya, na biyu yana ƙoƙarin kiyaye alwala na yin sallah. Idan ya zama ya tabbata da haka, to ba mu da ikon mu cire shi a da'irar musulunci sai da yaƙini. Saboda wannan ibadar da ya yi ta alwala siffa ce ta musulmi. So tun da kwa yayi, ba abin da zai samu kore shi a musulunci sai da yaƙini. Me iya yiwuwa a cikin aiki ya aikata wani aikin da kake iya ga fararren aiki ne a addini bai da asali, ko ya yi wani aikin da kake ga ya kwatanta Allah da waninsa, ko kuma ya yi wani aikin da Ƙur'ani ko sunna ta tabbatar da cewa me wannan aikin yana iya fita addini. Ko da ya aikata wannan, a ƙa'ida na malamai na addini shine akwai abin da ake cewa mawani'ut takfir. Ba dukkan mutumin da ya samu jarrabawa ya fada wani kuskure da ka gani shine yake zama in an siffata aikin da kafirci ba shi yake mai da shi ya kafirta automatically ba. Saboda akwai mawani'ut takfir, kamar yadda Ibn Usaymin rahimahullah da malamin sa As-Sa'di suke fada, wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shuruti wal mawani tartafi. Kana inkarin aikin da yayi, amma dan kai inkari bai zama automatically shi ya fita addini ba, don akwai abin da ke sa mutum ya aikata aiki, amma saboda uzuri na addini to kuma sai a hana ɗora wannan hukunci a kansa, wannan kuma bai hana a yi inkarin aikin don a gyara. Inkarin aiki yana zama wajibi ma a wani wuri, amma kuma wannan bai zama a ɗauke shi daga da'irar addini a fitar da shi ba. Daga cikin mawani'ut takfir akwai alkhata, kuskure. Duk ɗan adam yana iya kuskure, kuskure yana hanawa. Akwai aljahal, jahilci. Mai iya yiwa shi akan wata matsala malami ne, amma akan wannan matsalan ya jahilce ta. Mai iya yiwa ma abin da ya hadisi ya riƙe ya ɗauka ya inganta, ashe bai inganta ba. So da haka sai yayi aikin da kake ga na laifi ne. Na uku akwai al-ikra, tilasta mutum akan wani abu. Na huɗu akwai at-ta'wil, an ɗauki wani fassara ne aka bashi shi Allah yake nufi, amma sai aka ɗora shi akan wani kuskuren tawili na wata aya ko wani hadisi. Shi manufar Allah yake nufi, amma sai aka ci ribar ƙarancin iliminsa aka bashi tawili ko fassara da bai da asali. Kaga wannan zai hana ka ɗauke shi ka sa shi a wancan mataki ɗin. Me dalili? Tare da aikin da ya yi za a yi inkari, za a gyara, amma ba za a cire shi a da'ira ta addini ba, saboda la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Da wannan Shaykhul Islam rahimahullah yake cewa man tawadda'a bi niyya wa salla bi niyya fa huwa muslim wa sirruhu ila Allah azza wa jalla. Duk wanda ya mana ibada cikakkiya muka gani, to za mu ɗauke shi a matsayin musulmi. In akwai abin da ya ɓoye, to wannan tsakaninsa da Allahnsa, mu ba mu san zuciyarsa ba, muna aiki da yaƙini ne, abin da ya ɓoye Allah ne ya sani. Amma muhimmin abu kuma mu kiyaye, wannan bai hana a yi inkari, a yi nasiha, a tunatar, a gyara. Amma ko a wurin inkari akwai bambanci tsakanin gyara kuskure da cin mutunci. Shi dukkan addinin musulunci babu inda aka karantar da mai addini cin mutuncin mutane. Shi duk addini babu shi, ba addinin musulunci bai zo da cin mutunci ba, ya zo ne da nasiha da kyautata lafazi da mutuntawa. Amma canjawan zamani ne ya kai mu yau aka ɗauka ka zauna ka ci mutuncin mutum, ka yi ƙarya gare shi, ka yi ƙazafi gare shi, ka yi ɓatanci gare shi, sai aka ɗauka yau addini ne. Ba addini ba ne. Shi mai karantar da addini tarbiyyar mutane yake, renonsu yake. Yadda ka san likitan mahaukata, haka mai karantar da addini ake so ya zauna cikin jama'a. In kana likitan mahaukata, ka an kawo maka mahaukaci kana treating ɗinsa, sai ya dake ka, kai ma sai ka tashi ka kai masa naushi. Kaga kai da shi kun zama ɗaya, kai ma sai a nema maka likita. To likitan mahaukata dole ya zama mai haƙuri. Likitan yara haka ake so ka zama. Kana rarrashin yaro za ka masa allura, har minti kake bashi don ya fahimce ka. So mu kiyaye, gyaran kuskure bai da alaka da cin mutunci a addini, musamman cin mutuncin masu mutunci. Yau an wayi gari a ƙasar nan, Ba basarakin da ya wuce a masa kara a je gabansa a ce ranka ya daɗe, kaza kuskure ne, ku gyara. Kowane mutum za a iya kafa kamera a falo ko a wani ƙaramin wuri a zage shi. Duk darajar malami ba wanda ya wuce a masa. Duk dattijo mai shekaru, shekararsa 70 ko 80 ko 90, babu wanda ya wuce jikansa ya fito ya zage shi, ya aibata shi, ya ma kore shi a cikin addini. Wallahi babu society da ke nasara idan ya zama babu waɗanda ake mutunta su, ake girmama su. Yau duk northern Najeriya ba mutumin da ya wuce a ci mutuncinsa. Mun tashi shekara 30, 40, abokin wanka yayanka ne. Abokin wanka in ya kalli idanka ya gaya maka abu, ko baka so sai dai ka yi haƙuri. Abokin wanka, ba wai yayanka ba. An yi aiki da wannan zubar da mutuncin, an rage mutuncin masu mutunci a idon jama'a, sai zama al'ummar ta waye gari ba ta da shugabanci. Shugabanci da ake buƙata. Masu shugabancin an muzanta musu zato. In yau aka ga mai karantar da addini ya je nasiha wani wuri, zargin da ake shine ya je roƙon kuɗi ne. Ba a taɓa tunanin wai alheri ko saƙon Allah ya je ya faɗa, amma ana muzanta masa zato. Kana da liman, ba mai bashi albashi. Shugabanka baka san nawa ake bashi ba, in ma ana bashi ba zai riƙe shi ba. In ya wayi gari yau ya rasu, babu fansho, babu gratuity, haka rayuwarsa za ta ƙare, babu abin da za a bashi, ba death benefit, iyalansa ma haka za a watsar da su. Amma duk inda ka gan shi da wata hula a kansa, tunaninka shine compromising addini aka bashi hular ya saka ta. Ba za a taɓa kyautata mar zato ba, kuma ba a duba alkhairansa bare ya sa a masa uzuri akan kasawarsa. Ai duk ɗan adam tare yake, bai cika goma ba. Sai a manta duk alkhairin mutum, me ake dubawa? Ta ina ya kasa. Yau wannan ya sa waɗanda ba mu ba tun daga ƙasashen waje, aikin da suke shine su ci gaba da raba kanmu. Yanzu duba da awar da aka ɗauko, shine wai sai an raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Yanzu duk kamfen da ake a duniya shine a arewacin Najeriya a nuna wa Bafulatani Bahaushe makiyinsa ne, Bahaushe Bafulatani makiyinsa ne. A nan masallacin idan aka samu Hausa Fulani, kashi 90 cikin 100 kowa a jininsa akwai Bafulatancin, akwai Hausancin. Kowa a jininsa sai an samu. Saboda akwai intermarriage, wa yake iya bambancewa? Sai ka samu baban Bahaushe ne, mahaifiyar Bafulatana ne. In ba haka ba, ita ma babanta Bafulatani ne ko mamarta Bafulatana ne, shi ma baban mamarsa Bafulatana ne. Ko babansa Kanuri ne, mamar Bafulatana, baban kakansa na wajen uwa Bahaushe, mamarta Bafulatana. Ta ina za ka raba? Idan har a yau muna tunanin za a raba mu da ƙabilanci, ina muke, ina karantarwar addinin? Shi kansa addinin da ya zo ya yaƙi hamiyya ɗin ina yake? Ina addinin ya saura a tsakani? Kuma in aka raba fa kan ba a nan zai tsaya ba. Wai a raba ne, ai farrik tasud ne, divide and rule. Bari a raba kanku don a mulke ku. Idan yau aka haɗa kai da Bahaushe aka yaƙi Bafulatani, ko aka haɗa kai da Bafulatani aka yaƙi Bahaushe, ran da aka yi nasara akan ɗaya ma za a dawo kansa a yaƙe shi. Har muna tunanin mu saurari, ai kawai yare amfaninsa li ta'arafu ne. Ai muhimmin abu shine takawa a wurin Allah. Darasi tatbiqat amaliyya daga cikin na insafi saboda ƙarancin lokaci shine magana akan cewa annal khata fil hukmi bil iman ahwanu ala Allah min al khata fil hukmi bil kufr. A matsayinka na musulmi mai insafi, kayi kuskure wajen hukunta wani mutum mai imani ne ko musulmi ne, wannan kuskuren ya fi sauƙi a wurin Allah da ka yi kuskure da gaggawa wajen kore musulmi a musulunci. Kuskuren musuluntar da wanda ba musulmi ba ya fi sauƙi a wurin Allah akan kuskuren kore musulmi daga musulunci. Ko da za ka yi kuskure, gara ka yi kuskuren shigo da wanda ba shi ba ciki saboda husnul zanni da insafi da takaitawa akan zahiri, zuciyar baka sani ba, shi ya fi sauƙi a wurin Allah ta'ala akan ka yi kuskuren kora wanda yake musulmi daga musulunci. Saboda me? Idan ka tabbatar da shi a musulunci, kayi ne bina'an ala zaharil hal, kawai ka yi aiki da zahirin hali ne. Min babil misal, ina masallaci a nan kawai sai na fita haraba sai na ga wani mutum ya yi shiga irin ta sallar juma'a, sai na ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai juya sai ya ce mun Ni ba musulmi ba ne. Sai na ce to ba damuwa, yi haƙuri. Sai na wuce. A wurin Allah ina da laifi? Amma da na fita sai na gan shi, sai ya ce mun assalamu alaikum rahmatullah, sai yanki amsa masa. Me dalili? Sai ya ce shi ba musulmi ba ne. Sai na kore shi a musulunci. Na yi laifi ko ban yi ba? Na yi laifi. Saboda kana gina mutum ne ala zaharil hal, abin da ya ɓuya a zuciya, wannan zuciyar ko iyali na bata san me ke ciki ba, sai dai kyauta da zato. Kai zuciyarka duk duniya ba wanda ya san me ke ciki sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa akan yi hukunci ne akan husnul zanni, kuma a gina shi akan zahirin abin da ya ɓuya. Don aikin mu shine zahiri muke dubawa, abin da ya ɓuya Allah ne ya sani. Shi yafi muhimmanci da kai gaggawa wajen kore shi daga addini. Shi yasa hadisi yake ce mana man da rajulan bil kufr aw qala aduwwallah wa laysa kadhalik illa hara alai. Hadisin iya Muslim, hadisi na 61. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya kira wani mutum da cewa shi kafiri ne, ko ya ce shi makiyin Allah ne, wa laysa kadhalik, amma wanda aka jefa da kafircin ba haka ba ne, annabi ya ce kalmar ta dawo kan wanda ya faɗe ta. In kafircin ne shi ya dawo, ta dawo kansa. Ta bar wanda aka zarga ta dawo kansa. So wannan fa shine ka'idan abin da ake so mu ginu a kansa. Wannan yasa daga cikin ka'idodi na magabatanmu da suka riƙe wanda suke masu muhimmanci, Sheikhul Islam rahimahullah yana cewa anna mazhab ahli sunna wal jama'a la yarawna ta'thiman liman ijtahada fil masail kulliha min duni tafriqin bayna al usul wal wusul, kamar yadda yake Majmu'ul Fatawa volume na 13 namba 125. Yace mazhaba na waɗanda suka fahimci sunna shine in ababin ijtihadi mutum yayi ijtihadi, magabata ba sa bambance kuskure a ijtihadi a cikin usuli ko a furu'i. Yace faman istafraga wus'ahu wa kana ahlan lidhalika fa huwa bayna ajr wa ajrayn. Duk wanda ya kai matakin ijtihadi, ko da ijtihadi yayi a usuli ko a ainihin furu'a, sai yayi kuskure, sai ya ce akan wannan ba a ganin shi mai zunubi ne. In ya dace a ijtihadi lada biyu, idan yayi kuskure ladansa ɗaya. To yau ijtihadi ma na malamanmu da suka kai su ijtihadi, idan suka yi wani ma kafirta shi ake yi. Yaron daga baki ɗaya ko Bulugul Maram bai fahimta ba, zai kafa kamera ya ci mutuncin dattijon malami shekara 70 ko 80 ko 100 in ma ta kama. Akan me? Akan matsala ijtihadiyya. Tare da cewa wannan malamin ba ma shi ya fara ta ba, amma sai ya ci mutuncinsa. An wayi gari society ba mafaɗi, shi mafaɗin idan ya yi faɗa shi ma mutuncinsa ake ci. Ta yaya za a yi society ya ci gaba da haka? Ba a ƙaddara wanda suka rigaye mu aikin alkhairi. Ka taso kana shekara 40 ka fara karantar da addini, gani kake ɗaya kake da wanda tun da aka haife ka ma shekara 40 ɗin harkan addinin yake. Kai kana ga yanzu kai za ka buga da shi. Wanda an duba jikinka wataƙila gashin haihuwa ma bai gama zubewa ba a jikinka, amma za ka ci mutuncin wanda ya fara. Duk ƙur'ani babu inda Allah ya gabatar da sunan al'ansar akan al-muhajiruna, sai ya kira al-muhajirun gabanin al'ansar. Me dalili? Saboda sun rigaye su aikin alkhairi. Duk wanda ya rigaye ka aikin alkhairi, ko ka ga kasawansa ka kaddara shi, don ƙayar da ya taka lokacin da ya fara, in kai ne a yanzu da tuntunin ka guda an jika can a baka na ta kaje ka buya, amma shi haka ya haƙuri ya zauna a garin. Ya fara addini, iyalinsa an ƙwace, aure ba a bashi, duk inda ya je ma watsewa ake yi. An masa kazafi, an masa batanci, amma haka ya haƙura. Har yau aka waye gari addinin sha'awansa ma ake. Shi lokacin da ya fara ba a ma sha'awar addinin. To amma duk ka manta alkhairin da yake tun ba a haife ka ba, yanzu kai ka iya. Kuma karatun baka fahimce shi ba. Me iya yiwa ne kan matsalar ya duba littafi 30, kai ku taif ka samu ƙwaya ɗaya mai shafi 27 ka karanta. A haka ma wurin in an ce ka zo ka karanta wasalin ba zai karantu ba. Matsala ta uku daga ciki shine at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi aw la'anihi. Shine mu riƙa kiyayewa da nisantar kafirta mutane, abin da ake cewa takfirul muayyan.
Haka kawai akan kuskure ka kafa mimbari ka kalli wani mutum ka ce ya zama kafiri, wannan ba aiki ne na mai da'awa ba. Ko ka la'anci wani mutum, wannan ba aiki ne na mai karantar da addini ba. Haka kawai mutum yana da'awar musulmi ne, ka iya kafirta maganarsa, maganar da ya akwai kafirci a cikinta, amma wannan bai ilzami cewa automatically kuma ya zama kafira. Ai yanzu matsalar da muka samu shine aqida ta khawarij tana ta dawowa cikin matasa, ba kowa ya fahimta ba. Duba littafin al-khawarij na Dr. Nasir Abdulkarim Al-Aql, waɗannan al-hukumi bil lawazim, kai ta lazimta wa mutum kafirci dole, baka duba mawani'ut takfir duk da kuma al-hukmu alal qulub, ka riƙa fassara zukatan mutane, duk yana cikin alamomin khawarij. Baka da itibari akan mawani'ut takfir, baka iya karanta menene manhaji ya karantar, ko a manhajin ne kana duba kaulin da ya dace da son ranka, ko da mutum da ya faɗa sai ka riƙe shi, amma baka duba menene jumhur suke kai, kuma baka duba yaya magabata suka yi mu'amala akan wannan matsala din. In ka duba Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala yana bayani akan at-tahaffuz an takfiri fardin bi ainihi, wato avoiding yin takfirul muayyan, ba mutlaq ba muayyan, ka ayyana mutum ka fitar da shi a addini. Yana magana akan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, ya ce kana al-Imam Ahmad yukaffiru maqalat al-jahmiyya wa ma'a dhalika lam yukaffir ahadan minhum bi ainihi lal ma'mun wala siwa. In ka duba juz mujalladi na 23 namba na 348 yana cewa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, maganganu na jahamiyya na khalqul Qur'an da makamantansu, idan ya zo magana zai ce waɗannan kalmomi ne na kafirci. Amma duk da haka bai kalli irin al-Ma'mun Abul Abbas ainihin Abdullahi ibn Harun, shi da yake wanda ma ya ta masa azaba a lokacin mihina, amma bai kalle shi ya kira shi kafiri ba. Amma maganganun da ya sai hukunci a kansu da kafirci, amma bai nuna ba. Don me? Don shi mai iya yiwa akwai mawani takfir a kai. Bal kana yad'u lahu wa yastaghfir lahu, har ma yi addu'a da roƙa masa gafara Allah subhanahu wata'ala, amma bai kafirta shi ba. So a ƙa'ida ya dace in kana karantarwa ka nuna aikin mutum kake ƙi ba wai shi kake ƙi ba. Amma mu matsalar rashin insafi ya sa sai ka ɗauki abun daga addini sai ka bai da shi personal, kawai matsala ce shakhsiyya. Kana son wane sai ka masa mujamala, wane kana da hasada da shi ko ƙiyayya, abinda ma ba kuskure ba sai ka mai da shi kuskure, sai ka zo ka ci mutuncinsa. Wannan ba addini ba ne. Na daga cikin at-tahaffuz an takfiri fardin bi aini, maganar da Allah ta'ala ya mana a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaghuna aradal hayatid dunya fa inda Allahi maghanimu kathira, cikin suratul nisa aya ta 94. Dalilin saukan ayar, kamar yadda Miqdad bin Aswad ya faɗa radiyallahu anhu, sahabbai ne suka ci karo da wasu mutane. Da suka ci karo da su, suna ganin su jama'a suka ce wa sahabbai assalamu alaikum warahmatullahi. Sahabbai suka ce a ƙarya kuke yi, sallaman ƙarya ne, ba ku so mu ƙwace ganima ne a hannun kuka yi sallama. Har a wata riwaya Miqdad ya je sara wani a cikin su bayan yayi sallama, suka zo so ga manzon Allah, ransa ya ɓaci, sai Allah ya saukar da wannan aya. Kar mutum ya tunkare ka ya ce maka assalamu alaikum, kai ka zo ka ce masa me? Kai ba mumini ba ne, kai ba musulmi ba ne. Saboda me? Don kuna neman duniya. Ai a wurin Allah duniya take. Akan ganima suka ce ba mu yarda da musuluncin ku ba. Saboda me? Saboda suna ga yaudara suka yi. To yafi sauƙi a yaudare ka da addini, ka gina hukunci a zahiri, zan kai hukunci a zuciya, akan zuciyar mutum na abin da baka da yaƙini, ka je wajen Allah kai hukunci. Ita wannan zuciya tawa, Allah ba zai tambaye ka akan me na ɓoye a cikinta ba, akan aiki na zai tambaye ka. Haka kai Allah ba zai tambaye ni akan zuciyarka ba. So dole al-insaf, yin insafi iya da matuƙar muhimmanci. Yayi karanci a waɗannan kwanaki da muke rayuwa a ciki. So saboda karantarwa ba mentorship, ba a zuwa a koyi yadda ake karantar da addini, ba a karantar da mu yadda ake mu'amala. Mun ɗauki matsala ƙadiyya ta addini an maida ita kamar harkar 'yan ƙwallon ƙafa tsakanin Barcelona da Real Madrid, tsakanin Arsenal ne da Manchester United. Ba haka ake yi ba?
Wannan mu ɓangaren nan muka riƙe. Mutum bai ma duba hujja, in ya ɗauki matsaya ya riƙe, daga ya an fara bayani ne saba son ransa ya ce a wannan ba namu ba ne. Ba zai ma tsaya ya ji ƙarfin hujjar da aka faɗa ba. Shi addini ana gina shi ne akan hujja, ba akan wawa ne ya faɗa ba. Menene ƙarfin hujja?
To Allah saka malam da alkhairi ya kuma amfana da mu da wannan nasiha mai matuƙar amfani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.